أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر.
Masu kallonmu, kuna tare da shirin fassarar mafarki a shari'ar Musulunci tare da ni Usman Ali Jafar Gobirawa da malamin da zai ansa muku tambayoyinku, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa. A karamukumullahu, muna yi maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Sai tambayan mu ta farko ita ce, a karamukumullahu, menene mahimmancin fassarar mafarki a shari'ar Musulunci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi fassarar mafalki a shari'ar Musulunci abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai, kamar wada hadisai suka tabbatar na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai kamar irin Ibn Khaldun su yi magana game da muhimmancin fassarar mafalki a cikin littafin sana al-Muqaddima, yana cewa: wa amma ru'ya wa ta'bira laha faqad kana mawjudan fi salaf kama huwa fil khalaf. Shi mafalki da kuma fassara mafalki ya kasance samamme ne lokacin as-salafu salih da kuma al-khalaf. Sa'annan babban malami Ar-Ragib al-Asfahani shi ma kai ne yayi magana kan abin da ya shahi muhimmancin fassarar mafalki a shari'ar Musulunci, yana cewa: wa qad azzama Allahu amraha fi jami'il kutubil munazzala. Hakika Allah madaukakin sarki ya girmamar da muhimmancin fassara mafalki a cikin duka littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar ga annabawansa. Sa'annan babban sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullahi Ibn Umar, yana cewa a lokacin sahabbai da mutum ya yi mafalki zai faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fassara mishi. Hakanan kuma a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: lam yabqi minan nubuwati, lam yabqi min ba'din nubuwati illa al-mubashirat. Babu wani abu da ya yi saura bayana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, na abin da ya shahi annabta, illa al-mubashirat, sai fa abin da ya shahi bisharori. Qalu, sai su sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa mal mubashirat? Shin mi ake ce ma mubashirat ɗin ga da kace wanda shi ɗaya zai yin saura bayan ka faku, bayan rasuwarka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce: a ru'ya saliha, mafalki da mutum zai yi na ƙwarai wanda za a fassara mishi ya zamanto mafalkin mai kyau ne. Sa'annan kuma idan ka lura da abubuwan da na gudana cikin Suratu Yusuf alaihi salam, Allah maɗaukin sarki ya faɗi sha'anin Annabi Yusuf da girmama shi da ya yi da abin da ya shafi fassarar mafalki. Shi ma kan shi yana cikin kaya shi kaga cewa lalle fassara mafalki abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da anka ƙare sallar subahin zai juyo ga sahabbansa sai ya tambaye su: hal ra'a ahadun minkum ru'yata lailata? Shin akwai ɗaya daga cikin ku wanda ya yi mafalki daren jiya ya faɗi a fassara mishi? Amma wani lokaci da ya tambaye su cewa wa ya yi mafalki a fassara mai, duka babu wanda ya ce ya yi mafalki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dibe su, yana dibin su, yana dibin su, sai ya ce: eh, ba za ku yi mafalki ba, domin ga akaihunan kun bari, kuma akaihun sun yi yawa, su sun ka hana ku yin mafalki mai kyau. To wannan yana nuna matuƙar muhimmancin fassara mafalki. Sa'annan idan ka lura da dukkan littattafai manya na hadisi waɗanda suke da girma, kawai irin Sahih Bukhari, irin Sahih Muslim, irin Sunan Abi Dawud, irin Sunan Tirmizi, irin Ibn Majah, irin Nasa'i, irin Muwatta ta al-Imam Malik, dukkan su sai da sun ka kulla babi kan abin da ya shahi ta'abirin ru'ya, wato fassarar mafalki. Wannan kaɗan daga cikin abin da yake nuna muhimmancin fassara mafalki a shari'ar Musulunci.
Sai tambaya ta biyu a karamakumullahu. Menene asalin fassara mafarki a shari'ar Musulunci?
Kamar wadda muka gabatar, abin da asalin fassarar mafalki, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka umurtar sahabbai duk lokacin da sun ka ƙare sallar subahin, Zai tambaye su shin wai mafalki a fassara mishi. Abdullahi dan Abbas, Allah shi yarda da shi, ya ce cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika faɗi ga sahabbai nai, yana ce musu, shin waninku ya yi mafalki a fassara mai? Wannan shine malamai suka ce wannan shine mashru'iyya, wato asalin fassarar mafalki a shari'ar musulunci kamar wadda mun ka gabata.
Sai tambaya ta uku a karamukumullahu. Me ake son mai fassara mafarki ya sani kafin ya fassara mafarki?
To, abin da ake so malami wanda zai fassara mafalki ya sani, akwai ilimma suna da yawa. Ilimi na farko, ana son Alkur'ani da kuma tafsirin Alkur'ani.
Na'am.
Ilimi na biyu, akwai hadisi da kuma sanin hadisi ingantacce da wanda bai inganta ba. Ilimi na uku, akwai abin da ya shahi al'amsal, karin magana waɗanda suka bijiro cikin Ƙur'ani.
Na'am.
Ubangiji yana karin magana cikin Alkur'ani. Sa'annan kuma ana so karin magana na annabawa, waɗanda suke su annabawa sun yi karin magana, sai a amfani da su wajen fassara mafalki. Sa'annan kuma akwai abin da ake ce ma waƙoƙin Larabawa. Larabawa suna da waƙoƙin da suka yi ciki suna sa karin magana ciki, to kuma ana amfani da shi wajen fassara mafalki. Sai dai kowane da ƙa'idodin da ake so a bi. Misali, mun ce Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Akwai lokacin da za a yi mafalki sai a fassara da Alƙur'ani, amma da sababin sabka ayar kawai.
Allahu akbar.
Da sababin sabka ayar kawai. Domin ɗaya daga cikin sharifai ya yi wani mafalki, ya zo ya sami wani babban malami masani ilimi na mafalki, ya ce na yi mafalkin ina karatun a suratu Duha, wato wa duha wa laili iza saja ma wadda aka rabuka wa ma qada. Sai wannan malamin yake faɗa ma shi wannan sharifin cewa to ka tai kai wasiya, yana nuna a ƙarshen rayuwarka ya zo kenan.
Na'am.
Amma wanga shi ko don yana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
Karmakallahu, sai tambayar mu ta huɗu ita ce, suwaye suka shahara wajen fassara mafarki a shari'ar musulunci?
To, mutanen da suka shahara fassara mafalki, su malaman fassara mafalki sun kasa su zuwa ɗabaka 15.
Na'am.
Daga cikin ɗabaka akwai ɗabaka ta annabawa, wato mataki na gehen annabawa.
Na'am. Na'am.
Akwai Annabi Ibrahimu alaihi salam, akwai Annabi Daniyalu alaihi salam, akwai Annabi Yaqubu alaihi salam, akwai Annabi Yusuf alaihi salam, akwai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne sun ka shahara wajen fassara mafalki gehen annabawa.
Na'am. Na'am.
Sai ɗabaka ta biyu ita ce ɗabaka ta sahabbai. Daga cikinsu akwai alkhulafa'ul arba'a, halifofin ga guda huɗu, dukkansu sun shahara ga fassarar mafalki.
Na'am.
Domin idan muka ɗauki Sayyidina Abubakar, shi ya kasance shi ka fassara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mafalki in yayi.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Don akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tahi a wurin yaƙi, suka kewaye wani birni. Da aka kewaye birnin, an yi kwanaki ana jiran a samu a ci garin, ba a samu cin garin ba.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mafalki. Da ya mafalki, sai mafalkin gashi an kawo mai kasko da nono ciki, amma zakara ya sakwaci kaskon, sai nonon ya zube ya ciyayi gaba ɗaya.
Allahu akbar.
To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai yake ce masa habbai, ce masa na Abakar, ka ji mafalkin da na yi. Sai na Abakar ya ce, to ya Rasulullah, na bi izini ka bani in fassara ma mafalkin. Sai ce ka fassara. Sai ya ce to abin da nika gani, mutanen ga da muke tsammanin za mu samu nasara kansu, wanga karo ba za mu samu nasara ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ni haka ne fahimta, don haka sai mu shirya mu koma Madina.
Allahu Na'am.
Sannan kuma akwai shi Sayyidina Ali. Shi kuma Sayyidina Ali, Allah shi yarda da shi, shi ma wani mutum ya zo ya yi mafalki.
Radiyallahu anhu.
Da ya mafalki sai yake ce masa Sayyidina Ali, na yi mafalkin an bani awo na dabino mai yawa.
Na'am.
Sai Sayyidina Ali ya dibai. Da ya dibe shi haka sai ya ce za ka samu ne dinari kaza masu yawa.
Na'am. Na'am.
Sai dai wani ya koma yin irin wannan mafalkin. Sai ya zo ya tambayi shi Sayyidina Ali cewa na yi mafalkin na samu an bani awon dabino.
Na'am. Na'am.
Sai shi wannan mutumin, sai Sayyidina Ali ya dibe shi. Da ya dibe shi sai ce za ka samu dinari kaza ‘yan kaɗan, ba su da yawa.
Allah Allahu akbar.
Sai ce Ya shi wancan mafalkin da ya kace zai samu da yawa, ni kuma wanda ni kace zan samu kaɗan, kuma duk guda muka ya ce hanyar samun ku ba ɗaya ba. To tana shi ma wannan yana cikin ka'ida wadda nan gaba in za mu yi bayani kan usulu ta'birir ru'ya, to za mu kawo bayanai game da wannan. To sai kuma shi Sayyidina Umaru, shi ma kai ne ya shahara ga fassarar mafalki sosai, da kuma Sayyidina Usmanu. Sannan akwai Abdullahi dan Abbas, sannan akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sannan kuma akwai Aisha, Allah shi yarda da ita, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabaka ta sahabbai kenan. Sai ɗabaka ta tabi'ai, waɗanda suke tabi'ai akwai Ibn Sirin, wanda shi an mahi shahara duk cikin tabi'ai game da abin da ya shafi fassarar mafalki, don shi ya yi mafalkin Annabi Yusuf alaihi salam, sun ka tattauna da Annabi Yusuf kan abin da ya shafi fassarar mafalki, kuma sai Annabi Yusuf ya ce buɗe bakin ka ima addu'a, sai ya buɗe baki ya mai addu'a. Shi ya sa shahara ga karni ne, babu wanda ya kai shi fassara mafalki cikin tabi'ai. Shi na kaji malaman fassara mafalki suna kira ne da Imamul Fanni. Da kaji malamin fassara mafalki ya ce Imamul Fanni, yana nuna Ibn Sirin kenan. To sai kuma idan shi Ibn Sirin ɗin sahabi 70 ya yi karatu gare shi, daga cikinsu akwai Abu Huraira. To wannan shi ya ɗabaka ta tabi'ai. To sai kuma ɗabaka ta a'imma, wato irin manyan shugabanni na mazhabobi kamar irin shi al'imamu Shafi'i, shi ma ya shahara ga fassarar mafalki, domin ya taɓa yin mafalkin Imamu Ahmad ibn Hanbali zai shiga matsalar da ya shiga ga lokaci na yi, wai sai shi al'imamu Shafi'i ya rubuta takarda ce ine ma bushara da wata musiba da za ta samu ka, wannan musiba kuma za ta zama sanadin ƙarin girman ka ga Ubangiji. Wanda shi al'imamu Shafi'i ya shahara ga fassarar mafalki. Sannan kuma al'imamu Ahmad bin Hanbali shi ma ya shahara cikin ɗabaka ta su a imma. Sannan duk da mushrikan Larabawa suna da waɗanda na shahara ga fassarar mafalki, kawai irin su Abu Jahali, shi ma yana fassara mafalki sosai. To waɗannan su ne ɗabakoki da muka iya kawo yanzu, don 15 ne. Waɗancan ba su da buƙata don ba su da alaƙa da addini su waɗancan.
Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na fassarar mafarki a shari'ar Musulunci. Kun dai ji irin abubuwan da shi akarmakalla Malam Aliyu Yakubu Gobirawa ya gabatar suwa. Tare da ni Usman Aliyu Jafar Gobirawa, na kan ce da ku saduwa alkhairi.